Bismillahirrahmanirrahim. Matar kulle. Babi na 5. Duk alamomin da Kamis take nuna wanda nake tunanin rashin lafiyar aljanu ne, ta ce za ta karɓo maganin ta kawo min. Kamar yadda muka yi da maman Awal, bayan kwana 2 ta kawo min maganin, ta min bayanin yadda za a yi amfani da shi. Yanzu matsalar guda ɗaya ce, yadda zan saka Kamis ya amince ya yi amfani da wannan maganin. Ƙarfe 2 ya shigo gidan, na tarbe shi cikin so da kulawa. Yau kan a fili ya fito ya ce min na shiga ɗaki, za a shigo a yi gyara. Ban yi musu ba, na shiga, ya saka key ta waje. Kusan minti 30 suka ɗauka suna aikin kafin ya sallame su. Suka tafi, ya zo ya buɗe ni. Ya ja hannuna zuwa kicin, da shiga na ne arba da ƙaton gas cooker mai ɗauke da oven a jiki da ke da tebul. Gas aka kawo ni daga gidanmu. Jiyawa na ina kallon Kamis, sai faman zabga murmushi yake yi. Ya ce, "Da fatan kina son shi, zai sauƙaƙa miki aiki." To baby, waya na fa? Sai next month, yanzu kuɗin hannuna sun ƙare. Ɓata rai ne na ce, "Haba baby. Yanzu sau huɗu kenan da kake faɗan haka, ni ban ga amfanin gas ɗin nan ba, daman wayar ka siya min da kuɗin. Abincin namu nawa ne da za mu buƙaci gas mai kai huɗu da oven? Ba ni baking komai. Komai siyowa kake yi, kaga babu amfanin da zai yi mana." Na ji to, shi wayan amfanin me zai yi miki? Ko fa kiran iyaye na bani samun yi saboda bani da waya. Ina so kowane lokaci ina gaisawa da 'yan uwa da abokanan arziki. Na faɗa haɗe da turo baki. 'Yan uwa da abokan arziki sun fi yin daraja kenan da zan so abu ki yi min musu ko? A'a, ba su fi ka daraja ba, amma kai ma ka yi min alƙawari baka ci ba. Gidan nan idan ka fita haka nake zama shiru, babu ɗan abin da zai ɗauke min kewa. Allah sarki iyayenmu. A lokacin babu wani waya ko TV, rediyo ma sai gidan wane da wane. Kuma haka matayensu suke zaune cikin gidan mazajensu ba tare da sun yi complain ba. Ke ma idan kika ƙara haƙuri, kwanan nan Allah zai ba mu yaran da za su dinga ɗebe mana kewa. Idan kuma gaisawa kike son yi da iyayenki, sai na baki nawa ki kira su, kuna gama ki maido min da abuna. Amma a yanzu na faɗa miki ba ni da kuɗin waya, in dai ba sata kike so na yi ba. A Allah ya baka haƙuri, ka je ka canza kayanka ka zo mu yi lunch. Na faɗa sannan na fita daga kicin ɗin. Tun kafin ya zo na yi serving abincin, na barbaɗa garin maganin da maman Awal ta karɓo min. Ban zuba tun a cikin girkin ba ne saboda ba ni so na munafunce shi. Ina mishi magani ba tare da sanin shi ba. Idan har ya gane hakan ba zai ji daɗi ba. Yanzu sauran damuwan shine yanda zan yi convincing ɗin shi ya yi amfani da na shafawa bayan an yi wanka da kuma na hayaƙi. Hakan ba abu mai sauƙi ba ne. Fitowa ya da t-shirt da three-quarter ya zauna. Har ya kai spoon ɗaya yana shirin kai na biyu ya lura da abu kamar ƙasa a saman abincin. Saurin ajiye spoon ɗin hannun shi yana gwada abincin da yatsa ya ce, "Menene wannan, Yusra?" Shagwaɓa murya ne na ce, "Haba baby, zan baka abin da zai cutar da kai ne? Na riga da na mallake ka, ballantana a ce maganin mallaka na saka maka." Na ƙarasa cikin sigar zolaya. No, ba abin da ya dame ni ba kenan. Ni idan kika saka min maganin da zai saka na ƙara son ki, sai dai na yi miki godiya. Amma matsalar shine daga ina wannan abin ya fito, waye ya kawo shi? Ko fita kika yi daga gidan nan ba tare da sani na ba? Da sauri na ce, "Haramun, wallahi ko waje ban sake leƙawa tun daga wancan ranar. Maman Awwal makwabciyarmu nan ne na aika ta kawo min. Magani ne, maganin mene?" Sunkuyar da kai ƙasa ne ina wasa da yatsuna. Zuciya ta fal da taraddadin yadda Kamis zai ɗauki maganar. Ban san me zai yi tunani a kai ba, amma Allah ya gani da tsarkakkiyar niyya na aikata haka. Maganin sai kuma na shiru, na ɗago ina kallon shi. Mhm, ina jin ki ai. Na ce, "Maganin menene?" Amma maganin matsalar shafar aljanu ne. Yana kalmar mutane idan suka yi amfani da shi, kuma na ga yadda kake da saurin fushi. Yanayinka yana canzawa. Shi yasa kawai na yi tunanin ko za mu jarraba ko za a dace. Maganin ya a taƙaice dai kina nufin ba ni da hankali kenan. Kafin na buɗe baki na yi wani magana ya ɗaga plate ɗin abincin da yake ci ya watsa min shi a jikina, ban ankara ba. Na ji ya ɗauke ni da mari, ya ƙara min ɗaya a kuncin hagu. Har sai da na ga wani green light ya gifta ta idona. Miƙewa ya danƙo ni riƙon gaske har sai da na ji gashin ƙafafuwa na sun yi ƙara. Ban san lokacin da na saki kuka ba, na san ko ba shi haƙuri ne sai ya ida nufinsa. So yin hakan ma aikin banza ne. I don't want to hurt you, Yusra, but you keep repeating your mistake. Ban ma yarda da wannan maganin ba. Wa ya sani ko so kike ki fitar da ni daga hayyaci na ki tsere mun, tunda na san lafiya ta lau, sai dai idan ke ce mai aljanu. Ita kuma wannan munafukar matar ta samu na barta tana shigowa cikin gidan nan, shine za ta hure miki kunne ta saka ki cutar da ni ko? Sake ni yayi hanyar waje yana faɗin, "Bari na je na same ta, sai ta faɗa min uban da ya sanya ta kawo miki wannan ɗan iskan abin da sunan magani.
Shegiya munafuka. Irin su ne matan mutane suna zaman zaman su za su fara hure musu kunne, su kawo musu matsala a zaman aure. Kwana 2 ki ji an yi saki saboda makwabta. Wannan karan kan bata yi sa'a ba because she messed with a wrong guy. Saurin bin bayan shi na yi, na riƙo hannun shi ina girgiza kai. Kuka nake yi kamar raina zai fita, na ce, "A'a wallahi, babu ruwan maman Awwal a ciki Kamis, ni na roƙe ta ta nemo min maganin, bata ma san maganin ma kai bane ba. Ko ma menene ita ta sani, amma ina son tabbatar miki duk ranar da kika rabu da ni ita ma ta yi bankwana da mijinta har abada kuwa." A'a Kamis, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba. Dan Allah kada ka je ka cutar da ita, babu ruwanta a ciki. Duk abin da ke faruwa. Bai saurare ni ba ya ci gaba da tafiya, ni kuma na daddage iya ƙarfi na ina jin shi baya har sai da ya je jikin ƙofar da ke gate, amma ban haƙura ba, ina janyo shi ina kuka. Na kanainaye shi, na ƙi ba shi damar buɗe ƙofar saboda ba ni so ya jawo mana abin kunya a anguwa, dan na san na yi kuskuren barin shi ya shiga gidan maman Auwal. Yau mutanen garin Kebbi gaba ɗaya sai sun san abin da muke ciki. Ganin ba rabuwa da shi zan yi ba, yasa ya ɗauke ni cak sannan ya shiga da ni falo ya wurga ni a saman kujera. Tashi ne na zauna, shi ma ya durƙusa a gabana yana ƙarewa fuska ta kallo. Na ji, ba zan cutar da maman Auwal yanzu ba, amma ki sani duk lokacin da ta sake shiga gona ta zan yi mata abin da idon mai imani ba za su iya gani ba. And for you, dokokin shimfiɗa miki wanda zai ƙara mana danƙon so da ƙauna. I just hope you will love it. Ya ƙarasa yana shafa gefen lips ɗina da ke fitar da jini saboda marin da na ɗiba ɗazu. Ka yi wa Allah kada ka cutar da matar nan Kamis. Na faɗa maka ba zan rabu da kai ba, kada ka yi including ɗinta a cikin matsalolinmu please. Ai kin riga da kin saka ta, amma idan kika kiyaye dokokina maybe zan fasa mata abin da na yi niyya. Daga yanzu dai ba ita kaɗai ba, babu wanda zai sake shigowa cikin gidan nan, ko da kuwa ɗan jinjiri ne, idan ba namu ba. Ba za ki fita ko nan da bakin ƙofa ba, ballantana ki ƙarasa gate. Ba zan siya miki waya ba, I don't trust you with it. Ba za a sake kallon TV ba, ke ma kin san dalili. Ki manta da dangantakarki da kowa daga yanzu, na gutsire ta. Ina so zuciyarki da ƙwaƙwalwar su zamo blank. Ki saba da rayuwa ke kaɗai tare da ni. Ki daina musu da ni. Sannan ki daina abubuwa ba tare da sani na ba. Idan hakan ya faru ni kuma na yi miki alƙawarin I will be the best husband you could ever have. Duk wani abin da kike so a duniyar nan ko menene shi, na yi miki alƙawarin ko ya fi ƙarfi na sai na san yadda na yi na samo miki shi. I promise to treat you like a queen. Na yi miki alƙawarin babu matar da za ta fi ki jin daɗi da more rayuwa. In fact, idan kina so na zamo mai arziki, just say it. Ni kuma ko ta wani hanya ne zan bi sai na tara dukiya just for you to be happy kuma ki zamo nawa ni kaɗai. Da alƙawarurrukan da Kamis ya ɗauka a wannan ranar muka ci gaba da rayuwa, duk da dokokin da ya shimfiɗa min sun yi min tsauri. Amma ina ita ya bakin ƙoƙarina wajen kiyaye su. Na sabar ma kaina da zama shiru. I overeat, oversleep, overthink. I became sad, dull and depressed. Kaɗaici ya riga da ya saba da zuciyata. Just nake yi kamar ina rayuwa a cikin wata duniya da babu kowa a cikinta bayan ni da Kamis. Amma fa kada ku yi tunanin matsalolinmu sun ƙare, a'a. Na ci gaba da azabtuwa a hannun Kamis fiye da wanda na yi a baya. Abin nashi kullum ƙaruwa yake yi. He is always furious, sai ya gama illata ni daga baya kuma ya saka ni a gaba yana bani haƙuri yana neman gafara na da ba zai bar ni na motsa daga wurin ba har sai na yafe mishi. Kuma hakan ba shi zai hana gobe ya sake maimaita kuskuren shi ba. Abin bai tsaya a nan ba. Kamis yana harassing ɗina yanda ba ku tsammani, saboda firgici da tsananin tsoro da nake rayuwa a cikin su yasa ciki na na fara bai zauna ba. Tun ban san da shi ba ya zube, sai daga baya bayan mun je asibiti muka gane miscarriage ne. Haukacewa ne kawai Kamis bai yi ba a lokacin, amma no, ya haukata ne. Tabbas, saboda a ganin shi duk laifina ne da bani kula da kaina yanda ya kamata ya sa cikin jikina zubewa. Kuma bayan haka ya hana in sanar da iyayena. Kamis ya maida ni na zamo kamar wata sakarya mara amfani, bani iya aikata komai. Idan na ji ƙarar shigowar motar shi cikin gida haka gabana zai yi ta faɗuwa, ƙirjina yana bugawa da ƙarfi. Haka jikina zai yi ta tsuma yana karkarwa, idan yayi magana kuwa jinta nake yi kamar tsawon mala'ika. Ina mazari zan je na aikata abin da ya umarce ni, amma small mistake zai sa ya yi min abin da wani hankalin ba zai ɗauka ba. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Kamis ya fitar min da jini ya fi sau a ƙirga. Jikina har babu kyan gani saboda tabo.
Kuma da kanshi ya siyo min maganin da zan shafa su ɓace. Sai dai fa duk abin da yake ina mishi uzuri, kun san me yasa? A lokacin da abin yana tsakiya bai yi tsanani ba, ya bar ni na je wurin bikin Aisha a sanadin gaisuwar gida da na je cikin shiga ta suturar da ba a ganin komai a jikina bayan idanuwana. Kamis ya ɗauke ni ya kai ni wurin Aisha bayan dogon roƙo da magiya. A lokacin ta sanar da ni abin da ya hargitsa dukkan tunanina. She told me that Kamis is a psycho, har ya taɓa jinya a asibitin mahaukata da ke garin Yola, amma a sirrance babu wanda ya sani saboda ƙarya iyayen shi suka yi wai ya tafi karatu. Ita ma detective ɗin da suka ɗauka kwanaki ne ya bankaɗo mata wannan sirrin, har da file ɗin shi sai da yi photocopy ya bata, ita kuma ta nuna min na gani da idona. Haba, biri yayi kama da mutum. Ban taɓa jin labarin ko ganin mutum irin Kamis ba a rayuwata. A lokacin na so sanar ma Aisha ko mahaifiyata halin da nake ciki a gidan Kamis, amma ta wani fuskar sai nake ganin kamar yin hakan buɗe sirrin aure na ne. Na san ba za su yarda su bar na ci gaba da zama tare da shi ba ko na minti ɗaya, amma na yi ƙarama na zamo bazawara. Sannan Kamis yanzu abin tausayawa ne, tun da yanzu son da nake mishi ya goge a zuciyata, amma ban tsane shi ba. Tausayin shi ne ma ya kama ni. Haka muka koma gida da ni da Kamis, ina jin kamar kada na bi shi, ina ji kamar na zauna a gida wurin iyayena ni ma na ji daɗin rayuwa. Ni abin tausayi, Kamis abin tausayi. Haka muka ci gaba da rayuwa cikin gida ɗaya. Ban tsani Kamis ba sai ranar da ya shigo min da jini a jikin shi tsakar dare. Lokacin kam haukan nashi taburan ya fito, da bakin shi ya faɗa min ya kashe mai shagon anguwar nan, wanda ranar na siya ashana a wurin shi, saboda duk lokacin da suka haɗu sai ya tambaye shi yaya amarya, ko kuma ya ce mishi yayi sa'ar mata and something like that. Tun daga lokacin na tsana Kamis tsana mai tsanani. Na yi ƙoƙarin gujewa daga gare shi, amma abu ya faskara. Yanzu ko ƙofar falo baya bari a buɗe kada na fita, saboda ya san babu sauran son shi a zuciyata. Tsere mishi abu ne mai sauƙi, ko akan hakan muke rayuwa har izuwa yanzu. Fita ne daga ɗakin na shiga kicin, a jikin famfon sink na saka hannuna na kunna mishi ruwan sanyi, ina jin zafin ruwan har cikin zuciyata. Sai da na bari ruwan ya zuba na wurin minti 5 kafin na ɗauko first aid box na saka a ciwon don ya yi covering naman jikina da ya fito. Ɓaro-ɓaro na nannaɗe da bandage. Ina fita falo na samu ya shigo da leda a hannun shi mai ɗauke da maganin ƙuna. Bai ce da ni komai ba, ya zaunar da ni a kujera. Sannan ya warware bandage ɗin da na daɗe ƙunar da shi, ya ɗauko maganin da ya siyo ya fara shafa min. Rintsa idanuna ne saboda raɗaɗin yadda Kamis yake murtsike min ciwo da sunan shafa magani. Amma a hakan sai maimaita "Ki yi haƙuri baby" yake yi. I hate him, na tsana Kamis to the core. That maganar da yake min yanzu jinta nake kamar fitar wuta daga kogo. Haka ya gama jagwalgwala min hannu sannan ya kwantar da ni akan kujerar. "Yusra, har yanzu baki haƙura ba ne ba?" ya tambaya cikin muryar shi ta natsuwa mai tsananin firgita ni. Bakina yana rawa na ce, "A'a, na haƙura." "To buɗe idon ki ki kalle ni." Ko rufe bakin shi bai yi ba na ware idanuwa na akan fuskar shi. That I hate so much. Murmushi ya saki yana shafa gefen fuskata, a hankali ya ce, "That is my lovely wife. Ina son ki, Yusra." Shiru ne ban ce komai ba. Wurga ni da wani irin mummunan kallo tare da haɗa fuska ya ce, "Ba za ki bani amsa ba?" I love you too, baby. Dariya ya kai min peck a cheeks ɗina, ya cire ɗan kwalina yana shafa gashin kaina da rabon shi da ya ga kitso har ya manta. Sai dai na wanke na taje don ba da natsuwar yin ko kalba ballanta na stretching. Na sani baby, and kada ki damu. Ciwon nan yana warkewa, zan kira dakta har gida ta zo ta duba min ke, kin ji? Da sauri na gyaɗa kai tare da miƙewa. Ban san me yasa ko yaushe idan ina tare da Kamis jikina yake rawa ba, amma yanzu ma haka ne. Bari nake yi kamar wanda ta yi wanka da ƙanƙara. Shi ma miƙewa yana tambayar, "Ina za ki je?" "Fitsari nake ji, zan je toilet ne." "To mu je na raka ki, kin gama ba ki da lafiya." Gaba na ya bi ni a baya muka shiga toilet. Ina gama ya ɗauko ni cak ya dire ni kan gado. Saboda babu wuta ya ɗauki mafici yana fifita ni har barci ya ɗauke ni. Sannan ya fita ya rufe ƙofar da key ta waje. Ƙofar falo ma ya danna mata key. Gate ma sai da ya rufe shi gam sannan ya tafi. Ƙarfe 2:08 na farka. Cikin hukuncin Allah ciwon hannuna bai taɓe ba, har baƙi-baƙin nan yayi duhu kamar yana shirin fara bushewa. Amma zazzaɓin da na tashi da shi da safe ya dawo sabo. Jikina ya yi zafi rau, ga baƙin kasala, ji nake kamar ba zan iya taka ƙasa ba saboda yanda jikina ya min nauyi. A haka na daddafe jikin bango na bi na shiga toilet na ɗauro alwala, sannan na fito na shimfiɗa sallaya na tada sallah. Ina cikin addu'a Kamis ya shigo ya zauna gefe na.
Ya shiru yana kare min kallo. Har sai da na kammala, tashi na koma gado ina rawar sanyi. Cike da tausayawa ya ɗauki blanket ya lulluɓe ni. Sai jero min sannu yake yi. Sannan ya fita. Shigowa ya ɗauki da take away na abinci a cikin leda, sai kuma plate da cokali ya ijiye a ƙasa ya fita ya ɗauko ruwa da cups. Sannan ya zo ya ɗaga ni ya zaunar yana feeding ɗina. Spoon biyar na yi na ce na ƙoshi. Lokaci ɗaya yanayin Kamis ya canza. Ɗan lallaɓa da tarairayan nan duk ya watsar da shi, ya danƙo ni yana ɗura min abincin nan da mugunta. Har sai da na cinye take away guda ina jin kamar cikina zai fashe tukunna ya sake ni. Ai ko motsawa daga wurin ban yi ba amai ya biyo baya. Sai da na amaya abin da ke ciki na tas kafin na koma na jingina da jikin gado ina mai da numfashi. Bai damu ba, ya ɗauko tsintsiya da faka ya share aman tas ya goge wurin, sannan ya ɗauko nashi abincin ya nufo ni. Wani irin matsin da Kamis ya yi min ko iska ba ni iya shaƙa da kyau. Ya dinga tura min abincin nan ko iya taunawa ba ni, haka nake hiɗiyewa. Bai rabu da ni ba sai da ya ga ina kuka da hawaye sannan ya sake ni. Yana min warning kada na sake na fito da abincin nan. Idan ba haka ba na san sauran. Ina jin amai amma haka na dinga dannewa ina tsayar da numfashi na don kawai kada ya samu nasarar fitowa. Ina jin yana taso min yana hawa kaina.
Kamar zai fito. Idona ya kaɗa ya yi ja. Kamis ko na zaune ya ƙura min ido, fuskar nan a murtuke, yana jiran ƙiris ya ɗauki mataki. Bayan mintuna kamar 4 da ya ga ban yi aman ba ya sake tashi ya fita. Can sai gashi da likitan da take kula da ni. Lokacin da Kamis ya yi stabbing ɗina na kwanta a asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. I was tested pregnancy positive. Ina ɗauke da cikin Kamis a jikina har na wata 1 da sati 2. To masu saurare,